للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka jama'a, barkanmu da ƙara haɗuwa a wannan shiri na Bayyinat Dausayin Alkur'ani, inda muke karanta ayoyi na Alkur'ani mai duba a cikin ma'anoninsu domin mu fahimci waɗannan ma'anonin, mu aiki da su, sannan kuma mu yi tuntuntuni masu zurfi na tadabburi a cikin waɗannan abubuwan. Kamar kullum, malamai da suke bayani akan wannan wanda muke tare da su, akwai a hannun dama na akwai Dr. Nazifi Inuwa, sannan kuma da Sheikh Malam Muhammad Aminu Daura, waɗanda su ne za mu kalli waɗannan shafukan. Idan ba a manta ba, wancan shirin muna shafi na, mun gama shafi na 21, za mu tashi a shafi na 22 a wannan Alkur'ani bugun Madina, inda Ubangiji mai girma da buwaya yake cewa: sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Ubangiji ya ce sai yaqulu sufaha'u, da sannu wawaye daga cikin mutane za su ce, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, menene yasa suka juya ga barin alƙiblar da da suke kanta ko suke fuskantar ta? Kul, ka ce da su ya annabi sallallahu alaihi wasallam, lillahi al-mashriqu wal maghrib, gabas da yamma duk mallakin Ubangiji ne. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, shi yake shiryar da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Wa kadhalika, kamar yanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika muku wannan ni'imar, ja'alnakum ummatan wasatan, sannan ya cika muku ni'ima ya sanya ku zamanto al'umma wasatan, ko ya zamanto tsaka-tsakiya, wasatan ko ya zamanto adalar al'umma, wasatan ko ya zamanto al'umma ce wadda na zamanto ba mai guluwi ba, manufa wuce iyaka, ba kuma masu zamantowa suna tasgaro a cikin, suna aikata tasgaro a cikin ibadarsu ba. Litakunu shuhada'a, domin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su zamanto su ne masu yin shaida alan nasi, ga mutane ranar alkiyama da a nan duniya. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, sannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto mai yin shaida a kanku. Wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya alƙiblar da ka kasance a kanta ba, illa lina'lama man yattabi'ur rasula, ba mu sanya hakan ba sai dan mu gwada mu san cewa waye zai bi ar-rasula, annabi sallallahu alaihi wasallam, mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga wanda zai juya akan digadigansa, ya juya baya, ya ƙi yin biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanat lakabiratan, duk da kasancewar juya alƙibla daga wata alƙibla zuwa wata alƙibla lakabiratan abu ne mai nauyi, illa alal ladhina hadallah, sai ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da su zuwa gaskiya. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Ubangiji bai yi nufin wofintar da sallar ku ba, Ubangiji bai niyyar tozarta imanin ku ba. Imani ba na sallah, kamar yadda malamai na tafsiri yawanci suka fassara. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, hakika Ubangiji mai jin kai ne mai tausayi ga mutane. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika tabbas nara, muna ganin taqalluba wajhika fis sama, jujjuyawar fuskarka zuwa ga sama, falan walliyannaka qiblatan tardaha, wallahi tabbas za mu fuskantar da kai, za mu juyar da kai Zuwa alƙiblar da zaka yadda da ita. Za mu fuskantar da kai alƙibla da zaka yadda da ita. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Saboda haka ka juya da kallonka da fuskarka shatr al-masjid al-haram, nahiya wato masallaci mai alfarma, Ka'aba kenan. Wa haythu ma kuntum, kuma duk inda kuka kasance, fa wallu wujuhakum shatra, ku fuskantar da fuskokinku zuwa nahiyar Ka'aba. Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Hakika waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, la ya'lamuna, sun sakankance, manufa tabbas sun san annahu al-haqqu min rabbihim, cewa wannan gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun. Ubangiji subhanahu wata'ala bai kasance mai gafala daga abin da suke aikatawa ba. Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin, da zaka zuwa waɗanda aka bai wa littafi da dukkan hujjoji, ma tabi'u qiblataka, ba za su ba alƙiblarka ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ba mai bin alƙiblar su ba ne. Wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba'd, su ma sashen su Yahudu ko Nasara da waɗansu raguwar waɗanda suke Ahlul kitabi ba masu bin alƙiblar sashi ba ne. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, wallahi matuƙar ka bi soye-soyen zuciyarsu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na daga ilimi, innaka idhan lamina zalimin, hakika za ka kasance cikin waɗanda suka zalunci kansu. Wannan tarjamar waɗannan ayoyi kenan, ayoyi guda huɗu wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya fara buɗe su da sai ya ƙulu sufaha'u, domin ɗauri akan abin da aka yi wa Yahudawa raddi akai. Ubangiji subhanahu wata'ala a ƙarshen waccan shafin ya yi bayanin cewa waɗannan al'umma ne da sun riga sun shuɗe, abin da suka aikata na alkhairi yana tare da su, abin da suka aikata saɓanin haka yana tare da su, kuma ba za a tambaye ku game da abin da suke aikata ba. Kamar Ubangiji subhanahu wataala zai fara yin shimfiɗa kan cewa za a shafe wannan al'ada da kuke ganin cewa kun ginu a kai, wanda kamar yadda malamai suka yi bayani a shiri da ya gabata, shari'a na bambanta tsakanin annabawa, amma aƙida ce ba ta canza. Saboda haka wannan sabuwar shari'a ce wanda su ma Yahuda an tashe su daga wata shari'ar zuwa wata shari'ar, an shafe wata zuwa wata. To wannan ma ba sabon abu ba ne, wanda duk yayi inkarin haka to hakika ya bayyana wato wawancinsa da kasancewarsa bai fahimci addinin Allah ba. Saboda haka akramakallah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan shafi wanda yake ɗauke da ayoyi guda huɗu, idan muka yi duba cikin ayoyin za mu ga suna ɗauke ne da hukunce-hukunce masu yawa da kuma wasu al'amura na hikimomi wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya nutsu, ya yi tadabburi, ya fahimce su. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, sayaqulu sufaha'u minan nas. Sayaqulu, sannan kuma as-sufaha. Akwai wani abu da malaman tafsiri suke cewa akan kawo mustaqbal amma ana nufin madhi. Shi yasa wasu suke cewa sayaqulu sufaha'u minan nas, watan an yi amfani da za a faɗa ne, amma ma'anarsa tana nufin an faɗa. Suka ce wannan za a iya ɗaukansa a wannan mu ce watan masu raunin hankali daga cikin mutane sun faɗa. Me suka ce? Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Su musulmi menene ya juyar da su daga alƙiblar da suke kai a da? Za mu fahimci cewar kafin saukar ayoyin da suke magana akan alƙibla, wannan ya nuna musulmi in za su yi sallah akwai inda suke kallo. Ko mun ga a farkon musulunci ai an yi sallah a Makka, sannan kuma an yi sallah a Madina. To babu ishkali wajen sallah a Makka, tunda in dai a Makka kake kana daidai da ɗakin Allah, ya ɗakin Allah zaka kalla. To sannan idan a Madina ne, to ɗayan biyu ne, ko dai ka juyo ka kalli ɗakin Allah wanda yake shine Baitullahi haram, ko kuma kalli wata alƙiblar. So a nan ne malamai suke magana akan cewar Kafin saukar ayoyin alƙibla ɗayan biyu ne. Ko dai akwai wahayi na ilhama da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar ya kalli guri kaza da shi da wanda suka yi imani da shi su yi sallah, ko kuma ijtihadi yayi, shi yasa yake kallon inda yake kallo. Wannan ɗayan abubuwa guda biyu, ko kuma na uku ya zamanto zaɓi aka bashi. Kana da damar ka kalli ko dai Ka'aba ko kuma ka kalli ɗaya alƙiblar wanda ita ce alƙiblar ahlul kitab wanda suna kallon Sham ne. To amma dai koma wanne ɗin muka ɗauka, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewar an samu sauyin inda ake fuskanta in za a yi sallah, wanda da akwai gurin da ake fuskanta. To a nan tunda za mu ga Suratul Baƙara ga baki ɗayanta madaniya ce, to wannan ayoyin suna nufin kenan abin ya faru ne bayan an koma Madina. Sanda ake Maka daman ai ba a tunanin akwai ahlul kitaba a nan gurin, in ba wanda izo yin kasuwanci ya tafi, babu zaunannu, ballantana ce an samu masu ilimin da za su iya fahimtar wannan abin a fahimtar su daidai ne ko ba daidai ba ne. Sai da aka je Madina nan ne suke da malamai kuma suke da zaunannun Yahudawa wanda ake da mu'amala da su. To a nan Allah maɗaukin sarki ya nuna mana cewar ya ba da umarni sannan wani ya zo isuka akan wannan umarnin, ya nuna shi mai wannan sukan yana da khiffatul aqal, wato ba shi da cikakken hankali. Mai cikakken hankali babu yadda zai Allah ya ba da umarni ya je yana da wata matsala da wannan umarnin, domin ya san Allah shi ne mafi sanin abin da ya dace, mafi sanin abin da ya dace da bayinsa, kuma shi yake zaɓa wa bayinsa abin da za su yi, ba za bayi ba ne suke zaɓa masa abin da ya kamata ya yi ko kuma su su yi da kansu. To shine sai a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wawaye ko masu raunin hankali za su yi wa musulmi tuhuma, me yasa suka canja alƙiblarsu? Kaga inda matsalar take, idan suka ce me yasa kuka canja alƙiblar ku, ɗayan biyu, ko dai daman ba ku da tabbas akan ta kuka kalle ta, ko kuma daman addinin naku kawai kamar na ganin dama ne, yanzu mun kalli nan mun juya mun kalli can. To sai a nan Allah Maɗaukakin sarki domin ya wanke musulmi da mummune a duk inda suke cewar kallon wani guri ko rashin kallonsa ba zaɓinsu ba ne, zaɓin mahaliccinsu ne. Shi yasa sai ya ce qul lillahi al-mashriqu wal maghribu, ka ce da su mahudar rana da mafaɗarta duka na Allah ne. To in ya zamanto da mahudarta da mafaɗarta duka na Allah ne, wannan ya nuna kowace jiha ka kalla ta Allah ce. To tunda ta Allah ce, shi yake da iko kuma yake da dama ya ce da kai kalli can ko kaka kalli can. Saboda haka kenan wannan ba wani abu ba ne wanda ya zo daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya zo daga wajen musulmi. Allah shi ya halicce su kuma shi ya saukar da wannan addinin, ya ce a bauta masa da shi, sannan ya ce in za a yi ibada iri kaza ga gunda za a kalla. To sai a ƙarshe aka ce ya hadi mai yasha'u ila siratin mustaqim. Wannan zai nuna mana a baka umarni ka ɗauka, ba wayanka ba ne ko dabararka ko a'a, sai taufiki daga Allah da kuma shiriya daga Allah. Akwai mutanen da zaka ga an ba su umarnin amma ba su ɗauka ba, kuma watakila suna da wayo, suna da hankali irin nasu, amma ba su ɗauka ba. To wannan kaɗan daga cikin abin da yake cikin wannan kenan. Ban san Sheikh.
To alhamdulillah, barakallahu fikum. A jama'a, muna godiya ga Allah da ya ba mu malamai da suke amfani da basirarsu da hikimarsu wajen ƙara fito mana da bayyana mana wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani, da ma'anoninsa domin mu shigo da shi cikin rayuwarmu. Kuma abin da malamai suke cewa, duk sanda ka riƙe Alƙur'ani to ka sa niyya guda shida a ranka. Niyya ta farko shine kana karanta Ƙur'ani ne domin ka zama na Allah. Ahlul Qur'ani hum ahlullah wa khassatuhu. Sannan ka sa niyya ta biyu cewa kana karanta Ƙur'ani domin ka tara lada mai yawa, domin kowace sauka ɗaya mutum yakan samu lada miliyan 3 da 'yan kai. So da haka ka sa wannan cewa Alƙur'ani kowane harafi guda za a baka lada 10. Sannan ka sa niyya ta uku cewa za ka kasance ranar alkiyama akan kujera cikin mala'iku. Almahiru bil Qur'ani ma'as safaratil kiramil barara. Sannan ka sa niyya ta huɗu cewa Alƙur'ani zai cece ka ranar alkiyama idan kana karanta shi. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Sannan na biyar ka sa cewa za ka shiga cikin khairiyya, wato cikin waɗanda suka fi kowa daraja a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Sannan kuma ka sa niyya cewa wannan majalisi da kake karanta alqur'ani, Allah zai saukar maka da wasu darajoji guda huɗu. Majtama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Wannan shafi Allah ta'ala ya buɗe mana shi da sayaqulu sufaha'u, kamar yadda malai ya gabatar mana. Malamai suka ce akwai abubuwa guda uku a nan gurin. Abu na farko shine wannan mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa kafin Yahudawa su faɗi abin da za su faɗa, har Allah ta'ala ya faɗi abin da za su faɗa, domin a riga su faɗar me za su faɗa da lokacin da za su faɗa, sai ya zama cewa an riga an sha kansu, cewa an san abin da ke cikin zukatansu. Sannan abu na biyu, a cikin littafinsu akwai maganan canza alƙibla, daga cewa za a aiko annabi, da cikin alamomin annabtarsa akwai canza alƙibla. Sannan na uku akwai tasliya, akwai kwantar da hankali ga mumini. In aka ce wane zai zage ka, to kafin ya zage ka ɗin nan ka riga ka shirya, zuciyarka ta samu shimfiɗa na cewa ko ya zage ka ba za ka ji wani abu ba. Sannan abu na huɗu shine da Allah ya kirawo wanda duk ya fito na fito da ayar sawawa. Shi wauta, ko muke cewa sakarai ko sususu ko shashasha ko sakarai ko mara tunani ko mara kan gado, irin waɗannan kalmomin suna koma zuwa ga safihi. To shi safihi kala huɗu ne. Akwai safihi a aƙida. Duk wanda bai tsaya akan aƙidar da Allah ya ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanta ba, to wannan safihi ne a aƙida. Ko da yana ganin kai da kake riƙe da aƙidar musulunci kai ne baba, to kai kallon da musulunci yake masa sunansa alƙur'ani sakarai. Duk wanda baya kan aƙida ta musulunci sunansa sakarai, kuma sakarcin da ya fi kowanne muni, domin shi ne abin da in ka mutu baka da shi zaka tafi ta har abada. Sannan akwai sakarci a ibada. Sakarci a ibada shine mutum ya saka bid'a ko ya ƙara ko ya rage, ta yadda zai zama yana yin wannan ibada din ba yadda aka koyar da ita ba. Kaga na farko yana aikin banza wanda ba za a karɓa ba. Na biyu kuma lokacin da yake buƙatan ya samu ladan ba zai iya dawa duniya ya gyara ba. To kaga an samu safhu wato fil ibada. Akwai kuma safhu fil mu'amala, shine zaka ji Allah ta wala tutusufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Mutumin da zai siyar da abu mai tsada da arha, ko ya siya abu mai arha da tsada, to wani shi ake kira safihi a babin kasuwanci, wanda Allah ya hana a ba safihi kuɗi, domin ka je ba zai iya tasarrufi akan dukiyarsa ba, zai iya kashe su bai yadda ya kamata ba, ko ya sarrafa su ba yadda ya kamata ba. Wani shine safihi a cikin harkar wato tattalin arziki da kuma juya. Sannan akwai safihi a cikin rayuwa, safihun na akal, hankalinsa dama ya riga ya taɓa, shi ake kira asafhul hissi, wanda zaka ga dai irin wawa ne a mutane su mai da shi abin tsokana tsakanin jama'a. To wanda ya fi kowanne wauta shi wanda yake fito na fito da abin da Allah ta'ala ce. Shi yasa ya ce sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Kafin su faɗa za su faɗa menene dalilin da ya canza, domin jarabawa ce ta shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da al'ummar lokacin. Shi ba Yahude ya san da wannan dokar, so yana jira ya ga sahabbai za su yi ko ba za su yi ba. In sun yi, ya fito na fito da abin, in ba a yi ba ya ce to dama ba shine annabin da aka faɗa ba, tunda shi annabin za a canza masa. Na biyu, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma an jarabce su. Jarabawa shine wannan ita ce nasku da aka fara na farko bayan hijira. So da aka sahabbai sun saba su yi abu, aka ce yau kuma a canza shi. An yi wata 16 ana yin sallah ana kallon Baitul Maqdis, an ce a juya, to shi ma abin yana da nauyi akan mu'minai. Sannan na huɗu munafukai, na uku munafukai. Su munafukai dama ba so suke ai ba. So da haka za su je suna cewa kun ga da Allah yau Muhammad ya ce mu kalli nan, gobe ya ce mu kalli nan, anya ko wannan addinin babu wani abu a cikinsa. To sannan kuma shi Annabi alaihi salatu wassalam yana son ya ja hankalin danginsa da 'yan uwansa zuwa ga addinin musulunci. Juyawa a kalli alƙiblan Makka to nasara ce gare shi, domin zai jawo hankalin mutanen Makka. Sannan kuma juyawa ya kalli Baitul Maqdis shi kuma dabara ce na zai iya jawo Yahudawa. To da haka ka jawo Yahudawa ka kalli nan, ka jawo Qurayshawa ka kalli nan. In ka kalli nan Qurayshawa su ce me yasa aka daina kallon ɗakin su, in ka kalli nan Yahudawa su ce me yasa ka canza ka daina kallon ɗakin su. Saboda haka jaraba ce babba sahabbai suka gamu da ita. Za mu taɓa wannan tahawilul qibla, babbar jarabawa ce da ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihin musulunci, ita ce ta farko, wanda kuma ta shafi ɓangarori daban-daban. Akwai Qurayshawa ta shafe su, akwai Yahudawa ta shafe su, akwai sahabbai ta shafe su, akwai Annabi alaihi salatu wassalam shi ma da yake son ya ja hankalin jama'arsa.
So da haka in aka yi wannan abu za a ji surutu, za a ji maganganu, za a gwada imani, za a gwada gaskiya da rashin gaskiyar waɗanda suke yin addini da gaske. To shi yasa da abin ya faru, muminai su Allah ya sa sun ci jaraba gaba ɗaya, babu sahabin da wannan abin ya zame masa jarabawa har ma a ce ko ya bar musulunci ko ya yi kaza. Dama Allah ya ce jarabawa ce, domin Allah ya faɗa ya ce menene yake faɗa a can? A'a, illa lina'lama man yattabi'ur rasula. Kawai so muke mu gane wa zai bi annabi. Ashe musulunci kawai biyayya ce, kawai ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam shine musulunci. Annabi yayi, annabi ya ce ayi, ana yi, annabi bai hana ba. Kawai shine musulunci, ba ruwanka da menene hikima ko meye dabara, a'a. Sai kuma ya ce mimman yanqalibu ala aqibai, waye kuma zai ridda. Ashe barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alama ce ta ridda, ko ridda ta fita gaba ɗaya, ko ridda ta barin wani shashin abu mai girma a musulunci. So da haka sahabbai sun ci jarabawa, babu wanda ya faɗi, duka sun yi biyayya. Daga cikin biyayyar da aka nuna mana akwai waɗanda suke yin sallah. Akwai masallaci a Madina, Masjid Qiblatain, suna tsakar sallah ta asuba, don wannan ayat ta sauka da daddare, sai aka saukar da musu bayani cewa an fa canza alƙibla. Suna tsakar sallah, ba su san za a yi wannan abun ba, ba a gaya musu za a yi wannan abun ba, wataƙila ba a karantar da su za a yi wannan abun ba. Amma da aka ce an saukar da aya cewa a juya a kalli Ka'aba a matsayin alƙibla, sai sahabbai gabaki ɗaya suka juya suka kalli wannan guri. Wanda wannan ke nuna mana biyayya da cin jarabawar da suka yi. Yahudu kuma Allah zai mana bayani a can gaba cewa su fa duk yadda aka yi da su fa a canza gabas ko yamma ko kudu ko arewa ko ka kalli sama kalli ƙasa, su fa a shirye suke akan ba za su yi imani ba. Haka za mu kowa ɓangaren kalan.
Allah ya saka da alheri. Wato idan muka duba kazalika wato ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ni'imtar da, wato Ubangiji subhanahu wata'ala wani lokaci al'ummar manzo Allah bayan tasliya kamar yadda aka faɗa, wato hakurkurtarwa da aka yi kan ci abin da zai faru, to sai Ubangiji subhanahu wata'ala kuma sai kambama wannan al'ummar, wanda kuma wannan salo ne da Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'umma kan cewa ku ba wato ba kamar ragowar gama gari kuke ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya bayyana mana cewa mu ne ummatan wasatan. Kuma kasancewar wato al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummatan wasatan, a wannan ayar za ga darajoji daban-daban aka ƙirga mana. Aka ce mana ummatan wasatan, aka ce wasatan ko ya zamanto adlan, kaga ba mu karkace zuwa komai ba, mun fa mu ne akan layin Annabi Ibrahim wanda aka ce millati Ibrahim. Saboda haka mu ba mu karkace mun yi nan yawwa ko khiyaran, eh, sannan mu ne zababbu, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
khiyaran ko udulan
To kuma ba ma haka ba, sai aka ce mu ne za mu zamanto shaidu ga mutane ranar alkiyama. Dukkan annabawa gaba ɗaya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su ce
an wanke mu a jarhi wa ta'dil.
Saboda to kaga ba za ka zama shaida ba sai ya zamanto ka waɗanda ya zamanto za ka yi wa shaida. Saboda haka na farko kenan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wata al'umma da za ta kawo, saboda almuzakki yawanci wanda zai maka tazkiya, wanda zai wanke ka, to ya kamata a ce ya fi ka. Amma an ƙasa da kai yake wanke ka zai zamanto babu fa'ida a cikin waɗannan abubuwa. To sannan kuma bayan wannan Ubangiji subhanahu wataala sai ya nuna cewa wato manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zai mana shaida, wanda ya roki cewa mu yi mar shaida, ala hal ballagtu Allahumma fashhad, misali yace kun shaida na yi wannan, aka yi mar shaida a duniya, to zai mana kuma mu shaida a lahira. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama to ya maka shaida cewa an yi. Kuma da ya ga a ranar alkiyama subhanahu wata'ala, Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khasiyar cewa zai gane cewa su waye ba su yi ba, waɗanda kuma ba su yi ba mala'iku za su ce mar innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, waɗannan sun fice. Saboda haka duk wanda za su zo a ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wankakku ne. Saboda haka wannan kansa daɗin da wato mu a matsayin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zami, kamar Ubangiji ya mana wannan shimfiɗar ne saboda abin da zai biyo baya waɗannan. To kuma da Ubangiji wato akwai latifa da Ubangiji subhanahu wata'ala a Madina ba gabas ake kallo ko yamma ba, amma sai Ubangiji ya ce mashriq wal maghrib. To kaga sai aka ce yawa kudu da arewa ake kallo, to amma Ubangiji subhanahu wataala zai ce al mashriq wal maghrib, gabas da yamma. Sai ma aka ƙyale inda ake kallo, tunda idan an kalli kudu kaga an kalli Ka'aba, in an kalli arewa an kalli Baitul Maqdis, to duk ma ba su ba ne. Saboda haka Abinda ake buƙata ɗin nan shine fa Ubangiji kamar yadda ya ce wa Annabi Adam, shine dai jarrabawar farko, kar ka ci wannan bishiyar. Idan an ci bishiyar, wannan bishiyar da aka ce kar ya ci, me zai cutar da Ubangiji? Ba abin da zai cutar da, amma to tunda an ce kar ka yi, kar ka yi. To kuma sai zamanto al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne kadai Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Sannan kuma Yahuda da za ku faɗi haka, kamar shi yasa ma wawancin ya tabbata. Annabi Musa ai ba Baitul Maqdis ya fara kallo, tunda waje alu buyutakum qibla, ai gidajen ku aka ce wani fa kaga kenan ba alƙiblar ba ɗaya bace, tunda wani gidansa na ɓangaren gabas, wani gidansa na ɓangaren yamma, wani yana ɓangaren arewa. To aka ce ku kalli gidajen ku, nan ne alƙiblar ku. Kuma haka da Yahudawa suke. To sai kuka dawo kuna kallon Baitul Maqdis. To me yasa za ku tashi daga kan shari'ar waccan, aka kuka yadda an tashi daga can waccan an dawo Baitul Maqdis, yanzu kuma ku ce wanda ya haka ba daidai ba ne? Idan har bin Allah kuke, kuka zamanto kun tashi daga kan wannan, to wannan wawanci ne. Saboda manufa kamar kun san abu amma kuma kun kasa aiki da shi. To kuma ba cikar wawa wanda ya zamanto ya san abu ga yanda yake amma kuma ya ce ba zan yi ba, ya zamanto yana yin shirmansa. To wannan shine cikar wawa. Su ko waɗancan ma ahlul kitab, kamar misali Nasara, ba su san ma abin da ake ba, su ba ta su ake ba, saboda su jahilai ne. To wanda yake jahili wawancinsa nau'i ne na daban, kamar a cikin da ga waɗannan nau'ukan wawanci da malamai suka faɗa. Amma wanda ya sani ya take, wannan shine cikar wawa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya wato ya bayyana mana su kan cewa su Yahuda su ne cikakkun wato wawaye. Bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lina alama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Wato wannan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa da kuma ayoyi da suke nunawa, fitinar da take cikin rashin bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam girman tana da yawa. Na farko, a duniya mutum ba zai gama lafiya ba. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an tusibahum fitna. Wannan fitina sai ta samu. Shi yasa Imam Malik da raguwar dukkan wato jagorori za a ga cewa idan ka zo yin wani abu za su ce maka kul, ina ji maka tsoron za ka faɗa fitina. Ce me fitina a ciki idan na ce zan fara ihrami daga masallacin manzan Allah? Za ka haɗa girman masallacin manzan Allah ne da masallacin Zulhulaifa? Ya ce ba haka manzan Allah yi ba. Tun da ya yi. To mafi girman shine na lahira, ran da manzan Allah zai kalli mutum zai ce mar kul ka zo kusa da ni, kul ka zo kusa da ni. Da mala'iku sun ce ai ya canza bayan da ka ce ai yayi ba, ya ce fasukan kak ka zo kusa da ni. To ai wannan kadai ko da mutum ya shiga aljanna bayan nan, to ina ganin tashin hankalin fasukan ɗin nan ta ishi mutum. Saboda haka kenan duk abin da ake so mu yi mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun fahimta ba mun fahimta ba, mu yi mar makauniyar biyayya kamar yadda suke faɗa, kuma ita ce biyar da ta kamata. Na'am.
Nan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim da kuma wa innaha lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, zuwa wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Da waccan ayar, ƙarshen ayar farko da kuma wannan kusa da ƙarshen aya ta ƙarshe, tunda cewa aka yi sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, sai aka ce yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam kai bayani na jarrabawar da Allah ya yi musu, cin jarrabawar da suka yi ya nuna cewar su shiryayyu ne. Inda ba shiryayyu ba ne da ba za su iya cin wannan jarrabawa ba. Shi yasa nan sai ya ce yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, watan Allah ya shiryar da su kenan tunda sun ci wannan jarrabawar. Sannan can maganar dai juyi alƙibla din aka ce wa inna halaka kabiratan illa alladhina hadallah. Duk nauyin wannan hukuncin da izo yadda yake a zuciyarsu, amma sun karɓe shi. To kenan suna daga cikin alladhina hadallah. Kenan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna daga cikin mutanen da Allah ya shiryar da su. Kuma zaka ga bayan jarrabawar alƙibla akwai jarrabawa iri-iri da aka yi wa sahabbai suka ci. Yanzu kamar jarrabawar al-Isra wal Mi'raj, ita ma jarrabawa ce, saboda yanayin yadda suka ga suna tafiya Sham a cikin wata ɗaya su je su dawo, kuma aka zo aka ce musu a cikin dare a ɗan lokaci bayan ma Isra'in an yi wani abin daban. Kaga shi ma wannan jarrabawa ce. Jarrabawar a shar'anta maka yin jihadi, wanda jihadi abu ne wanda zaka zo wanda zaka yi rigimar da su, ta akwai uwa, akwai uba, akwai kanin uba, akwai wan uba, akwai ɗa, akwai wane ne, dukkaninsu amma a shata layi. To shi ma wannan Jarrabawa ce. Kamar kuma jarrabawar da aka yi wa ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda jarrabawa ce ga Annabi, jarrabawa ce ga ita, jarrabawa ce ga mahaifanta, jarrabawa ce kuma ga al'umma. Shine kissar ifk na Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha.
Ga na wannan ma Zainab bintu Jahsh.
Yau na maganar Zainab ba. To sai wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Kamar yadda ka faɗa malam, yadda malamai suka fassara al'iman a nan gurin da sallah, kamar yadda ya zo a cikin asbabun nuzul cewar wasu sun yi tunanin to sallolin da muka yi a baya kafin yanzu alƙiblar nan ta koma inda take, me matsayin wannan sallar? Su akan kansu suna jin idan su yanzu suna raye watakila in laifi ne sa yi tuba su yi istighfari, to waɗanda suka mutu kuma suna kallon can yaya mai matsayin sallar tasu. Sannan kuma waɗanda suka tsira musu ido akwai munafukai, sannan akwai mushrikan larabawan da ba su yi imani ba bayan ahlul kitab, su ma za su dinga saka ayat tambaya, to yanzu iyaye da kakanni da suka mutu suna kallon wancan gurin, yanzu da kuka ce ba za a kalla ba, ya sallar su take? To shine sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Wannan zai nuna in kai abu a lokacin da aka ce ka yi kamar yadda aka ce ka yi, sai kuma wani dalili ya zo aka ce wannan abin an fasa ba a son a yi shi, to wanda kai ya riga ya tafi. Kuma wannan zai nuna mana wata hikima ko latifa na cewar a dinga yin afuwa ga abin da ya fice. Yanzu ta iya yiwuwa akwai wanda ya yi maka wani laifi, ya yi maka wasu abubuwa ba daidai ba, sai kuma zo ya maka abin da kake so mai kyau. To bai kamata kuma ka dinga ɗauko waccan maganar ta baya ba kana dawo da ita. Ai ran nan ma ka yi min kaza, duk da yanzu ka yi min abin kirki, to amma yanzu ai dama can ka taɓe min kaza. To kaga a nan sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. In dai ka yi abin kuma Allah ne isa ka a lokacin da aka ce ka yi, to yanzu don wani dalili ya zo ba za a ce za a rusa maka aikinka na baya ba. Kuma wannan zai daɗa fito mana da maganar al-islam ya jibu ma qablahu ɗin nan. Muƙaddara ma cewar ko da an yi abu ne bisa kuskure, to ai yanzu doka ce ta zo sabuwa, kuma musuluncin nan da kuke yi shine izo da wannan dokar, saboda haka babu wata matsala kenan. Sai wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, maganar wasatiyya na wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wasatiyyar ta hatta a zuwa ita ce al'umma ta ƙarshe, amma kuma za ka iya cewa ita ce wasatun bainal umam, yanayin lokaci da kuma irin annabin da aka tura mata da kuma irin dokokin da aka bata. Kaga in ka duba shari'o'i na ahlul kitab, ka duba kuma shari'a ta musulunci, za ga akwai wasatiyya a cikin shari'ar musulunci. Na farko babu sakaci, sannan kuma babu zurfafawa, tana nan a tsakaci. Komai da komai namu na shari'ar mu za ga akwai sassautawa. Yanzu magana sallah, in ba za ka iya a tsaye ba, an baka damar ga yadda za ka yi da ita. In ka yi tafiya, za a iya maka sassauci akan sallar ko ka haɗa ta da dai sauran abubuwa wanda yake duk kusan a cikin waɗannan shari'o'in za ka ga babu su, amma a cikin shari'ar musulunci sai Allah ya ƙunsa wannan a ciki domin ta dace da yanayi, ta dace da lokaci, ta dace da zamani, kuma ta dace da raunin mu wannan al'ummar. Allah gafarta malam.
To wani ƙari da suke shine ita dai alƙiblan an kalle ta sallah za a yi, amma babu inda kalmar sallan ta fito a duk ayoyin nan da wannan shafin da shafin take zuwa, wanda ke nuna alƙiblan nan tana da mahimmanci ga al'ummar musulmi su fahimci alƙibla da ma'anarta guda biyu. Alƙibla ce ta sallah, kuma alƙibla ce ta haɗin kan musulmin duniya. Domin kana gabas, kana yamma, kana kudu, kana arewa, kana ko ina kake a duniya, mafuskantar guda ɗaya ce. Shi yasa ga Bahaushe in kana shirme sai ce wani ba shi da alƙibla.
Alƙibla.
Duk da yana sallah yana fuskantar gabas, ya ma sai a ce wani ba shi da alƙibla, ma'ana bai da manufa, bai san daga ina yake, bai san ina za shi, bai san me zai faru ba. In muka duba nan za mu ga qad nara taqalluba wajhika fis sama'i. Da Allah ta'ala bayan kamar yadda ka faɗa Sheikh, idan Allah ya maka jarabawa ka ci, to kuma sai ta fito da darajojinka. Kamar yadda muka karanta Annabi Ibrahim an masa jarabawa ya ci, sai darajoji suka yi ta biyo baya. To sai Allah ya ɗora mana cewa to ai ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma musu jarabawa sun ci, bayan jarabawa nan sai aka wanke su, aka ba su lasin na cewa su adalai ne, su zaɓaɓɓu ne, su Masu tsaka-tsaki ne, su masu ba da shaida ne akan wata al'umma, annabinsu kuma zai ba da shaida akan su. Cewan annabi zai shaida akan ka, ka san shaida ce gangariya. Kai kuma za ka ma wani shaida, shaida ce gangariya.
Ba matsala.
Sannan kuma aka baka tazkiya, aka tsallake da kai cewa yanzu baka da buƙata a kai ka. Shi yasa malamai suka ce da aka zo kan sahabbai a ilmul jarhi wa ta'dil, suka ce nan gurin an riga an wuce. Allah ya musu jarabawa, ya ba su certificate.
Sun ci.
Da aka ba wani malami da zai zo ya saka sahabi a faifan tantancewa ya ce ko in fallasa shi ko in yabe shi, an wuce wannan gurin.
Jarh wa ta'dil,
Shi yasa ga baki ɗaya aka ce an zo magana sahabbai, Allah ya riga ya wanke su da wannan aya cewa ya musu jaraba sun ci. Kuma wannan jarabawar ita kanta wani title ne. Za ka ga akwai sahabban da ake sa musu wannan title ɗin, sai a ce sahibul qiblatain
Tai ne.
wasallal qiblatain.
Tai ne.
Wani title ne wanda kowane sahabi yana jin mu fa 'yan qiblatain ne, mun yi nan mun yi nan, kai ko sallah ɗaya kai, amma mu mun yi ƙibla nan mun yi ƙibla nan.
Tai ne. Yi nan.
Saboda haka yana cin waɗanda suka ci wannan jaraba kamar yadda ake ban 'yan Badar da waɗanda suka je yaƙin Uhudu. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam kullum zuciyarsa cike take da alheri da rahama da sanya jawo na nesa ya dawo kusa. Lokacin da Allah ta'ala ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam ya kalli ko kuma yake kallon Baitul Maqdis, da shi sa suke cewa wai naskus sunna ne bi kitab, cewa da sunna aka ce ya fuskanci kamar da kai mana bayani Baitul Maqdisi, ko ko zaɓi aka bashi, ko ko a'a dama ce, ko ko haka ake, ko kuma dabara ce na ya jawo hankalin Yahudawa don su ga akalla ɗan yi wani abu na daidai da su su taho.
Maqdis.
To ko ma me ya faru a nan dai, Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan abin da umarnin Allah ya, don da zaɓi ne zai iya canzawa da kansa. Amma qad nara taqalluba wajhika fis samai, saboda daga sama Allah yake sauko wahayi. Da haka Annabi sallallahu yana sallah sai ya dinga kallon sama. Kamar wato Allah a kawo mana doka.
Ko za a yi umarni.
Wato yana roƙon Allah aikace. Za ka ce akwai roƙo a aikace. Yana roƙon Allah aikace cewa Allah to mutanen nan muna sa a ji hankalinsu. So sai Allah ta'ala ya amsawa Annabi da wata amsawa da ke nuna darajar Annabi a wajen Allah. Sai ya ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abin da yake so a zuciyarsa, amma ba zai yi abin da Allah ta'ala ba shi aka umarce shi ba.
Ba shi aka umarce shi da shi.
So yana son a juya a kalli Ka'aba na farko, nan ne garinsu. Na biyu, nan ne al'ummarsa take, Qurayshawa, wanda idan suka fara shiga musulunci zai ji daɗi a ce ka fara aiki kuma gidanka an karɓa. To amma tunda ba a ce ya ba, sai ya dinga kallon sama yana roƙon Allah ya sauka masa da wannan. Sai ya ce walan walliyannaka qiblatan tardaha, zan juya ka zuwa ga wata alƙibla wacce ka yarda da ita kake son ta. Wato ana aka ce Allah ta'ala ya yi wa Annabi abin da yake so.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Fatarda. Dan Allah zai ta baka har sai ka ji cewa ka yarda ka gamsu.
Ka gamsu.
To Allah ya ce to abin da kake so ɗin nan zan maka shi. An ce wannan ya ɗau lokaci, wasu sun ce bai ɗau lokaci ba. Sai kawai Allah ya ba da umarni ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Ka juya fuskarka ta kalli jihar masallaci mai alfarma. So da haka na farko an fito da darajar Makka, an fito da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, an fito da darajar al'ummansa, an fito da darajar wanda aka musu jarabawa suka ci, sannan kuma an nuna daga nan an raba gari. Domin Yahudawa sun san daga nan, tunda abu ne da sun san zai faru, kuma sai gashi ya faru ga sahabbai, kuma su suka ci jarabawa abin da ya faru, ba su yi irin abin da su Yahudu.
Faru.
Tun nan ka kula, ai tunda muka taho jaraba ake ta gaya mana an jarabci wani ya faɗi, an jarabci wani ya faɗi, har aka zo kan Annabi Ibrahim aka ce shi ya ci jarabawa.
Suka yi ba.
To sai aka biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa, su ma sun cinye wannan jarabawa. So da haka kamar yadda muka gaya mana, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine musulunci.
Gaskiya ne.
Shine musulunci. Ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai. Abin da ya ce ka yi, ka yi, abin da ya ce ka bari, ka bari. A cikin wannan ne mutum zai samu arzikin duniya wato da lahira. Wannan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba za a ji mu tare da waɗannan hamshakan malamai. Muna fata Allah ya samu cikin ceton Alkur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة.
بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.